Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu, barka da wannan lokaci, barka da kasancewa tare da ku a cikin shirinmu na labaran duniya. Ni Fatima Hassan ne zan ja ragamar shirin. A yanzu kuma za mu fara da ƙasar Kamaru, inda aka shirya gudanar da zaɓen shugaban ƙasa a ranar 12 ga watan Oktoba mai zuwa, yayin da 'yan takara suka kammala ajiye takardun takararsu ga hukumar zaɓe ELECAM domin tantance 'yan takarar, ciki har da shugaban ƙasar mai barin gado Paul Biya, wanda yake jagorantar ƙasar tun shekarar 1982, kuma a yanzu shugaban yana da shekaru 92 da haihuwa a duniya. Kawo yanzu dai ana ci gaba da tafka muhawara kan zaɓen mai zuwa, yayin da wasu ke fatan ganin shugaba Paul Biya ya yi tazarce, wasu kuma na ganin cewa ya kamata a samu wani sabon shugaban wanda zai nuna tashi bajintar a ƙasar Kamaru a shekaru masu zuwa. A yanzu kuma, sakamakon fama da wahalhalun ruwan sha da kuma ruwa mai tsafta a yankin Jos ta Arewa da ke jihar Plateau, masu madafun iko a jihar matakin gunduma har zuwa ƙananan hukumomi sun sha alwashin samar da ruwan sha domin al'umman wannan yankin. Ga cikakken rahoto daga wakilin Bakandamiya Yusuf Ibrahim Zizo.
Abokin aiki, rayuwa sai da ruwa. Kansila mai wakiltar Rabute a ƙaramar hukumar ta Arewa kuma mataimakin shugaban masu rinjaye a majalisar kansilolin ta ƙaramar hukumar Jos ta Arewa da ke jihar Filato da ke tsakiyar tarayyar Najeriya, Honorable Zayyabu Yunusa Ubale, ya samu mazaɓarsa ruwan famfo. A cewar Honorable ɗin, kafin samar da ruwan famfon ya fara gyara ne na famfunan tuƙa-tuƙa da suka lalace wanda gwamnatin baya ta yi burus da su. Kansilan ya ce ya raba mazaɓar tasa kashi uku ne, inda ya fara daga wancan yankunan kafin ya zo mahaifarsa. Mutane da dama sun ta tafi suna murna bisa wannan ruwa da suka gani na ruwan famfo. Ba manta ba, ƙaramar hukumar Jos Arewa ta yi fama da wahalar ruwan famfo a baya-baya, inda mata da yara suke zuwa waje mai nisa kafin su samu ruwan. Ya ce ganin haka ne ga ya kamata ya samo ma wa'annan mazaɓa tasa ruwan famfo, ganin abin da yake ci musu tuwo a ƙwarya kenan. Mata da dama, yara da manya sun fito suna ta tafi, suna ihu, suna tsalle, suna murna ganin ruwa da suka yana zuwa musu babu dare ba rana. Ganin hakan ya sa muka ziyarci wannan mazaɓa don gani da ido, kuma mun ga yadda ruwan yake zuwa babu dare ba rana a wannan mazaɓa tasa. Kansilan ya shaida wani ma labarai, ga kuma abin da yake cewa.
Alhamdulillahi, tun daga lokacin da Allah ya ba mu dama muka samu nasara a wannan zaɓe da ya aka yi wanda ya gabata na ƙananan hukumomi, mun duba tun kafin maganar zaɓen, mun duba ji abin da yake damun al'umma, ba ma a iya mazaɓata ba, a ƙaramar hukumar Jos ta Arewa, magana ce ta ruwa. To da Allah ya ba mu dama, Allah ya ba mu lokaci, muka yi nasara muka shiga ofis, sai na ga ya zan yi lissafi na kullum, ya za a yi na yi wannan abin da ya dace na kawo musu wannan ruwa wannan mazaɓa. To Allah ya bani dama, shine na ce ba zan fara daga shi domin a rage musu raɗaɗin abin da yake damun su. Kafin ma na fara famfo, na fara ne da tuƙa-tuƙa wanda ake kiran shi borehole, wanda ina da borehole wanda ake amfani da shi na hannu, manual, muna da shi guda 49 a wannan ward ɗin nawa, wanda cikin hukuncin Ubangiji dukkanin su na fi su na gyara su, wanda babu wanda baya aiki a yanzu maganar da nake maka, sai ƙwaya biyu kacal. Ƙwaya biyun nan mun gyara su sun lalace, mun ƙara gyara su sun lalace. Sai muka tuna, sai muka iya gane cewa wannan ruwan ba wai gyara yake buƙata ba, yana buƙata a ƙara tona shi ne, zurfinsa ya yi kaɗan. To iya wanda suka rage mana kenan.
Haka zalika shi ma wani mazaunin anguwan kuma mai faɗa ji mai suna Alhaji Sani Madabu Bilbila, ga abin da yake ce mana.
Wannan kamsila, abu da ya mana na ruwa anguwa, ba abin da ya mace masa, Allah saka mai alkhairi. Ba mu taɓa samun da wanda ya wannan aikin ba sai shi, kuma alhamdulillah kanin mu ne, muna masa fatan alkhairi. Duk mutumin da ya muku wannan abin yanzu, abin 1000, to in ya samu daman 10,000 ma zai muku. Da haka insha Allah muna tare da shi kuma muna mashi fatan alkhairi. Wannan shi ne.
Duka duka ƙarshen rahoton kenan. Ahmad Muhammad Babawa daga Jos, jihar Plateau da ke tsakiyar tarayyar Najeriya.
To madalla. Sai kuma ma'aikatar ayyukan sufuri da gidaje ta jihar Gombe ƙarƙashin jagorancin injiniya mai jama'a Kallamo Usman, inda ta sanar da aikin gina sabon sakatariyar haɗaka ta jiha. Ga cikakken rahoto daga wakilin Bakandamiya Aliyu Gerengi Bala.
Hukumar lura da ayyuka da ake gudanarwa a jihar Gombe sun ziyarci duba ayyukan da ake yi don duba matakin kammaluwarsu da kuma miƙa su zuwa ga al'ummomi da suka amfana. Ayyukan da ake sun hada da ayyukan hanyoyi da kuma na gine-gine a fadar jihar Gombe ƙarƙashin jagorancin Gwamna Muhammadu Inuwa Yahaya. A jawabinsa, jagoran duba ayyukan ya bayyana cewa
hanya mai kyau wanda shi talaka a nan Gombe zai ji daɗin al'amuran da ake ciki, zai sauƙi masa al'amuran rayuwarsa. So wayannan kaga gashi kamar da mun fara zuwa da shi Bakfo na aka fi sani da Bakfo. Mun ka kula wannan gurin tun 1976 aka yi wannan layout ɗin, amma har yanzu ba komai. To dole shi gwamna ya tsaya ya duba ta yana za a yi wannan abu. To kaga definitely dole a sa musu hanyoyi da komai. Sannan kuma plotin sun yi girma yadda sai ka samu yana da wahala a samu a gina su haka. Shi za a cikin nasa hikima ya ce to ya kamata a tabbatar da wannan artist a ɗari designing ɗinsu, a respecting so da fasali, so da mutane da suke za su developing su gama. Abinda zai hana su dama wuta ne ko ruwa ko kuma hanya. To duka wannan abun ga su mun gan su. To kaga alhamdulillah wannan kuma da yana can gefe ne, yanzu kaga riga haɗo shi ya shigo faɗo shi gari. Kuma da garin ya riga ya matsu, buɗe wannan kaga automatic ya ƙara buɗe garin sai buɗe sauran wurare. Na biyu, wannan hanyar da gani a shakaɗen nan tunda tana girma, da bypass ce, yanzu kaga ta zo cikin gari ɗin. So dole a faɗaɗa da so da at least akwai manya-manya abubuwa, akwai shi teaching hospital na gurin, ka gani, ga su ne da su wayan na nan gurin, sannan ka matsa ga FC, ga kuma katafaren wannan tasha, ga kuma mechanic village. Duk wayannan wuraren suna nan. To abin da ya kamata shine aka buɗa su aka kuma zai rage cinkoson abubuwan hawa da sauransu, zai rage abubuwa ba tare da an rinka samun matsalar hatsari da sauransu. Kaga dalilin su kenan. Duk da wannan titin na federal government ne, amma shi mai girma gwamna a cikin nasa hikima ya ga ya kamata a buɗa ta. To dole wannan a jinjina masa irin wannan abu da yake. Sai kuma wannan wurare da aka yi, dama shi tun farkon zuwan gwamnatin shi dama yana da wannan mind, duk wayannan abubuwa ma'aikatun nan a samu a haɗa su. Nan lokacin da yake sabon state ne, sana ta amfani da ɗan wurare kaɗan kaɗan a gidajen haya su wannan su sai gan kai ka tashi nan ka je nan. Amma da aka samu sarari sai ce ya kamata haɗa su guri gaba ɗaya. Cikin iko Ubangiji aka samu filaye kamar na ga tasha ne aka tada ita, aka yi tsarin tasha wannan. Kaga an yi amfani da shi, an haɗa zuwa da ita sakatariyar da muke da ita nan karama ce, kwata-kwata ministry biyu take. To yanzu kaga an buɗa ta da ƙarin wani babban structure da ya ɗauki ministry kamar guda, ma'aikata kamar guda 17.
Jagoran duba ayyukan da ake yi kenan a fadar jihar Gombe, wanda ya bayyana matakin aikin da kuma yadda aikin yake gudana. Irin wannan ayyuka ne ana gudanar da su ne ƙarƙashin ma'aikatan ayyuka, sufuri da
Madalla, tallafawa mata da sana'o'i da kuma shine yake ƙara farfado da tattalin arziki. Sakamakon hakan ya sa Hajiya Fatima tallafawa wasu mata da tarin matasa da kayayyakin aiki da kuma koyon sana'o'i. Ga cikakken rahoto daga Yusuf Jibril Zizo daga can jihar ta Kaduna.
Sana'a ta fi zaman banza. Hajiya Fatima Ibrahim Wadan Kawu ta ɗauki nauyin koya mata sana'o'i kyauta sama da 100 a nan cikin garin Jos, wanda matan suka fito daga mabambanta unguwanni da ke nan cikin garin Jos. Matan sun haɗa musulmai ne da Kirista, inda aka koya musu sana'o'in kyauta don dogaro da kai, aka koya musu sana'o'in kuma aka samu nasarar yaye su. An yi bikin yayen ne a ɗakin taron Sadiqa Event Center da ke kan titin Mararraban Bauchi a nan cikin garin Jos. Haka zalika kowace da aka koya mata wannan sana'a an ba ta abubuwan da ya kamata ta je ta fara yin sana'an a gida. Hajiya Fatima Ibrahim Wadan Kawu ta ce ta yi hakan ganin an rage wa mata raɗaɗi. Ta ce ba komai ne za ki tambayi mijinki ba, in kina da sana'a za kamata ki abubuwanki da kanki. Matan sun yi fatan alkhairi da Hajiya Fatima Ibrahim Wadan Kawu. Haka zalika suka mata fatan addu'a da cewa Allah ba mijinta abin da yake nema zaɓe mai zuwa na shekara ta 2027. In ba manta ba, Honorable Wadan Kawu yana neman ɗan takarar ɗan majalisa na shekara ta 2027 mai zuwa.
Caroline Andam daga Banda Kuye, ni ce kuma leader Banda Kuye Ward. Na ji daɗi sosai a raina domin na daɗe ina neman Sana'a da zan samu in yi, gashi wannan an koya mun kuma an bani abin da zan samu in yi sana'a da shi. Idan da yardan Allah ma gobe ko jibi zan fara. A shi Wada kuma muna tare da shi, Allah i bashi sa'a.
Sunana Maryam Aminu Adam. A gaskiya na ji daɗi kuma ina mata fatan alkhairi. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ba su abin da suke nema.
Sunana Ruth Anya Izam. Muna da farin ciki, farin cikinmu ba shi da iyaka. Muna mata godiya domin idan mata masu irin wannan tunani suka shiga filin siyasa, mata za su ji daɗi sosai, domin wannan koyon sana'a ba a ba mu kuɗi mu je mu zauna mu ci ba. Muka zo muka yi koyo, za mu je mu taimaki kanmu da kanmu.
Shi kuma dama Wadan Kawu tun kafin ya shiga ma na siyasa shi mai kyautatawa ne, mai alkhairi, ba wanda zai ce bai san shi ba, sai dai duk inda kake kana tare da masoya, kana tare da makiya.
Daga ƙarshe mun tattauna da Hajiya Fatima Ibrahim Wadan Kawu, ga kuma abin da take ce mana.
Yawa mata gaskiya muna so ne mai supporting ɗinsu, saboda ya kamata kowane gida mace ita ce, banda miji ita ma kan gida ce. So in mace tana da sana'ar da za ta yi, ko rayuwar yara ma, at least za ta iya supporting 'ya'yanta in one way or the other, kuma za ta iya supporting mijinta. Ba komai ba ne zai yi, za su iya yin 50-50 da ita, da akwai abin da zai je ya kawo ita ma za ta yi. So yawancin kana da sana'a hannunka ba za ka samu matsala ba, kuma za mu ƙara supporting ɗinsu just to encourage them da zaman banza a gida. Wadan Kawu yana representing progress. Wadan Kawu mutum ne mai tsoron Allah kuma yana da tausayi. So idan suka fito kuka yi supporting ɗin shi, insha Allah shi ma zai supporting ɗinku daidai gwargwadon yadda zai yi.
Haka zalika mun tattauna da shi Faisal, wanda shine mai lura da midiya na Wadan Kawu, shi ma ga abin da yake cewa.
Duba da inda yanayin rayuwa ya zama da rashin sana'a da ɗan kuma wahalar rayuwa da ake ciki, wannan dalilin ya sa ita Hajiya Fatima Bashir Wada Kawu ta ga ya dace ta shiga cikin wannan matsala da ake ciki don ta tallafa ma mata ƙoƙarin rage ɗaɗɗin rayuwa da ake ciki ta hanyar ba su sana'o'i da kuma tallafa musu da kayayyakin fara sana'a.
Duka duka ƙarshen rahoton kenan. Ahmad Muhammad Babawa daga Jos, jihar Plateau da ke tsakiyar tarayyar Najeriya.
Sai kuma shugaban ƙasar Ghana John Dramani Mahama, inda ya dakatar da darakta janar na hukumar tsaron intanet na ƙasar sakamakon amfani da jami'an tsaro da ya yi a matsayin dogarai, wanda hakan ya saba wa dokar ta ƙasar Ghana. Ga rahoton Rahama Baba Ahmad.
Shugaban ƙasar Ghana John Dramani Mahama ya dakatar da Darakta Janar na Hukumar Tsaron Intanet Divine Selasi Agbeti har na tsawon mako 2. An dakatar da Agbeti ne bisa zargin amfani da sojoji a matsayin dogarai ba tare da izini ba a wuraren taruka. Wannan ya haifar da cece-kuce da zargi na karya doka da barazana ga tsaro. A cewar wata takarda daga ofishin sakataren gwamnati Dr. Callistus Mahama, shugaban ƙasa ya bayyana cewa abin da Agbeti ya yi ba daidai ba ne, yana mai cewa hakan abin kunya ne ga gwamnati. A baya, ministan tsaro Dr. Omane Boamah ya gargaɗi jami'an gwamnati su guji amfani da soja a matsayin dogarai ba tare da izini ba. Agbeti ya hau kujerar shugabancin hukumar ne a Maris shekarar 2025, inda ya gaji Dr. Albert Antwi Boasiako, wanda ya jagoranci hukumar tun daga shekarar 2017.
Madalla. Sai kuma ƙasar Azerbaijan, inda ta gayyaci ministan tsaron ƙasar Najeriya Mr. Bello Matawalle a wani mataki na haɗin gwiwa akan matsalar tsaro tsakanin ƙasashen guda biyu. Ga cikakken rahoto daga Muhammad Awal Garba.
Ƙasar Azerbaijan sun gayyaci ministan tsaron ƙasar Najeriya Matawalle zuwa ziyarar aiki. Ministan ƙasa a ma'aikatar tsaron ƙasar Najeriya da ta Matawalle ya karɓi goron gayyatar ne na jamhuriyar Azerbaijan domin gudanar da wata ziyara ta diplomasiya. Ministan tsaron Azerbaijan Mustafa ya miƙa masa goron gayyata a wani yunkuri na ƙarfafa dangantakar haɗin gwiwa tsakanin ƙasashen guda biyu ta fannin tsaro. Ministan tsaron ƙasar Najeriya Musta Matawalle ya ziyarci kamfanin Improtex Industries a babban birnin ƙasar Baku, anda ya yi taro da manyan daraktoci da ma taɓa hannu domin sayan waɗansu kayayyakin yaƙi kamar motocin yaƙi da jirage marasa matuƙa da ma na'urori masu tono bama-bamai da waɗanda aka binne a ƙarƙashin ƙasa, motoci masu kariya na zamani da ma motocin kashe gobara. Kamfanin na Improtex, wanda aka kafa shi a shekarar 1991, ya zanto gagarabadau a cikin manyan kamfanonuka na duniya baki ɗaya wajen irin kayayyakin da yake kerawa. A wannan ziyara da ta yi wa ƙasar Najeriya muhimmanci domin kasancewar ƙasar tana fama da waɗansu matsaloli ta ɓangaren tsaro wanda ya addabi al'umman ƙasar. Muhammad Awal Garba, Bakandamiya TV, daga ƙasar Kamaru.
To madalla, sai kuma hare-haren Isra'ila inda suka kashe Falasɗinawa 67 a kan layin karɓar abinci da sauran kayan agaji da yammacin ranar Lahadin da ta gabata. Ma'aikatar lafiyar Gaza ta ce lamarin wanda ya faru a arewacin Gaza ya bar ɗaruruwan mutane da munanan raunuka. Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da Isra'ila ta umarci jama'a da su fice daga yankunan da suka yi a sansanin domin neman mafaka bayan rugurguza gidajensu. Wannan adadi na cikin mafi yawa da aka samu tun bayan da Isra'ila ta fara mayar da wajen bayar da tallafin abinci tarkon mutuwa ga Falasɗinawa. Madalla, a daidai wannan gabar za mu kawo ƙarshen shirinmu na labaran duniya. Ni Fatima Hassan da na gabatar muku da shirin nake cewa ku tara a gobe idan Allah ya so ya yarda domin sanin samu labaru da kuma sanin halin da duniya take ciki. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.